Wuri mai albarka, musamman gaskiya mu dai maganar demokuraɗiyya a jihar Kano, musamman mu hafizar Alƙur'ani da muka ɗan wahalta ma wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Wallahi mu da har yanzu ba mu san ana yi ba.
Kamar ya?
Eh to ai mu sai can kiɗan wanda ma ba 'yan jam'iyya ba, 'yan wata jam'iyya su sun fi mu ci amfanin ma wannan gwamnati wallahi ta Abba Gida Gida. A ce kullum a ce mu ne kiran mun ba da gudunmawa ko ta ina, amma a ce har yanzu mu mahaddatan Ƙur'ani ba mu san ana yi ba. Duk an ba mu cikin talauci, an ba mu duk muna da 'yan sana'o'i duk sun durƙushe. Ko mai girma gwamna, kai alƙawari za ka taimaki al'umma duk inda ka sani. A kaga ai mu wannan mu abun mamaki ne wallahi.
Ko dai watakila alaramma ba su shiga tsare-tsaren da aka fito da shi ba ne, ba ku cike ka'idojin da ya kamata ba, shi yasa ku ba ku gani a ƙasa ba.
Ita wannan gwamnati mu ba mu ce a har yanzu wani tsare-tsaren ta kawo na haka magana aka addinin musulunci ko wani abu, amma dai inda da haka nan a siyasance ma ya kamata mu a taimake mu duk inda ka sani. Mun ba da NNPP gudunmuwa wallahi ko ta ina, wanda an yi shari'a ta ina ne duk mun ba da gudunmuwa, mun yi addu'o'i, amma yanzu kiɗan ka muke jiwa. Kaga ai wannan mu muna ganin kamar ba mu yi mana adalci ba gwamnatin jihar Kano.
Kana son ka ce tun da ka kawo mulki har yanzu babu wani jami'in gwamnati da ya kira ka yi maka wani tagomashi wanda za ka ji cewar an taimake ka a gwamnati?
Wallahi gwamnatin nan tun da aka ce gwamnatin Abba Gida ta kama, ba wani jami'i wanda za mu ce ko kwamishina ko waye ko wallahi ba ne to ina za ka gan su ma? Ba wanda ya taimake ku ko mai gida gwamna kuma ai shi kamata ma a ce ya zo ya ruwa ya tsaki kamar da muke ta yake ta jin kuwan mu a jihar Kano. So mata Ƙur'ani an bar mu a baya, sai aka amma kuma sai muka jima an buge da ta kuma kama almajirai. Kaga wannan ai rashin adalci ne mu aka yi mana.
Ba ka ganin almajiran nan ba karatu suke ba, barace-barace suke yi?
Ina so in nuna maka duk waye ummul aba'isin jefa ma almajiran ma duk irin wani abu, ba mahukunta na ba, shugabanni na ba, duk sun danke abin duki al'umma sun rungume ga hannunsu, su kaɗai ke ci, sun bar mu cikin talauci, ga yunwa, ga komi. Duk yan shashana da ake kai ko ina santa santa, me ya hana aje a kamo a yi maganin su sai almajirai? Ina ganin wannan ba wani ci gaba ne.
Kun fi son abu almajiran a su ta gararan ba kenan?
Ba magana garan ba ne, ai almajirai mun kaso kaso kamar uku a Najeriya, amma kuma ba a yanzu nan sai a fake da guzuma ana harbin karsana, sai a zo a da ana abin duk masu karatu allo zai dawo, duk amu za a dawo abin. Ai ina ai inda wancan din da za a yi maganin su, ai kaga da kyau. Amma yanzu da an sai an yanzu kana kita za a ɗauki mutane a kai garuruwan garuruwan su, to su tsina na mi da can gwamnatocin ba ai da sun yi ko mai abin ya amfana kan ka in ka kai yaro ma ƙauyen su sai ya riga ka dawo na. Kaga wannan duka musu ga albazaranci ne kore da dukiya al'umma. Su yi tsoron Allah ministoci. Muna so mu dama mai jan hankali ga ministoci, musamman da ƙaramin ministan tsoro da ƙaramin ministan gidajen nan, su tsoron Allah. Ai ba haka ake ba, gyaran kayan ka ya zama sauke mu raba. Yanzu me ya amfana a ce shi ministan tsaro ɗin a taƙaice nan, ƙaramin tsoron na tsaro nan, me wai hama zai wai gurfanar da Mugabe a da wasu gidajen rediyo? To kayi kaɗan ka zo ka gurfanar su, mu kuma mu gurfanar da gaban Allah. Wallahi talla akan yan jaridu mu yanzu a Najeriya, Allah ne gatan mu, yan jaridu ne gatan mu. Ka zo ka duk Mugabe ya fi dukkan yan ministocin Najeriya amfani. Kun wai min Yusuf Ata daga shigo ka daga tsoma ka, kai da kai kamata ka taimake mai girma shugaban kasa da ya naɗa ka, kuma sai ka zo ka buge kana wani ja kana kalubantar jagora wai Rabiu Kwankwaso.
Watakila ana ganin jar hularka ba ka sa ta akai akai, ko shi yasa watakila ake ganin kamar kai ba ma cikakken ɗan jam'iyya ba ne.
Maganar jan hula ka aje ta a jihar Kano, mai jan mu masu jan hula kan muka yan NNPP na gidi mun fi cikin zama cikin bala'i, sai yan tamore irin su Alhaji na ga sunan dai da wanda tarkacen nan yanzu su aka ba mota. Duk wanda in ka ji motocin da mai girma gwamna ya ba da a banza ohi, wanda sun ana dukkan su kasu na gama ba su yi shi ba ma, duk ƙalu da suka yi suka yi, amma mu ne maka yan tun ana rabi'iya, tun ba a zo Kwankwasiya ba aka yi dawo dawo da ni, amma har zo mu taɓa amfanin gwamnatin jihar Kano. Me amfanin ta? To wanda takardun suna gaban mai girma gwamnati yanzu ne a taimake mu da wurin karatun Alƙur'ani da wurin sana'o'in mu nan da muke ba a ke gidan bus. Duk abin an saboda shekara 40 duk muna da, amma mun koma almajiran ƙarfe daji. To wallahi mu dama muna kalbuta wannan gwamnati ta mai girma gwamna, wallahi kai tsoron Allah ka sake mu ma ka taimake mu ko da yan za mu samu ma mu.
Yanzu aka ce a ramma a baka batun tafiyar da harkokin almajirai, kana jin zaka ji daɗi ko kuma zaka iya riƙe wannan ɓangare?
Wallahi da za a bani SA na almajirai, Mata ko to wallahi da sai na gyara harkar almajirci gaba ɗaya a jihar Kano, da sai ta koma normal. Tunda mu ba za mu yanzu duk wanda ake ba ai kaga ba san ma alƙur'ani ba, alƙur'ani suka sani, sun san almajiran kuna ho za a gina ho za su ta gaggara lamba kuna suna kawo almajiri, kuna suna sun kawo. To wallahi ne ina son mai girma gona, wallahi ko roƙo ne zan iya roƙa a bani SA na wata alƙur'ani a ga yadda zan gyara ma zan tsaftace almajirci a jihar Kano.